Shi kanshi mai gida ran da aka kawo mai amaryar shi, akwai buƙatar ya zaunar da ita ya rinka mata wasiyoyi. Akwai buƙatar kana zaune da matarka ka rinka zaunar da ita ka ne mata nasihohi. Ke kuma in aka zaunar da ke ane miki wasiya, mijinki ya ne miki nasiha, ba cewa za ta yi to yaushe ka fara wa'azi, ai sai a nemo maka makirofon ko kuma sai ka je masallacin juma'a. A'a, ya zauna yana ce miki ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza, kake ce to dama ka sa min ido ne? A dole ya sa miki ido mana, ya ga yaya kike kai da komowa don ya gyara barnaki, abin da yake daidai ya yaba miki. To shine aka ce ga irin wasiyoyin da aka ji kuma malaman farko su ne wa ainihin matayensu. Wa qala Abu Darda'i limra'atihi, Abu Darda'i yana da mata mai suna Ummu Darda'i, ga wasiyoyin da ya mata, ke ma ki karkada kunne da kyau ki ji. Ya ce wa matar shi, idza ra'aitini ghadibtu faraddini, duk sanda kika ganni cikin fushi ki yi ƙoƙarin faranta min rai. Idan mijinki ya shigo gida daga ofis ko daga gona ko daga kasuwa ko ya dawo tafiya, sai kika ga ran shi a ɓace, ki ne mishi barka da zuwa ya dake kamar sa, ba ta za ki to ba sai kai fushin ba, me ya haɗa ni da kai, ni ne maka laifi ne? A'a, ya za ki ƙoƙari ki ainihin wato kwantar mai da hankali, abin da yake wajibi a kanki kenan. Ki zauna a lafiya mai gida, yaya aka yi ne? To mazaje.